Littafi Sanadin kenan, kashi na biyar, littafin Sumayya Abdulkadir Takori. A littafi da ya gabata, wato na uku, mun kwana ne inda ta sha wankanta na safe fes, ta ci ado da atamfarta mai ruwan barewa. Kan nan ya sha kitso ta yi da su, ta yi ɗaurin ta simple kawai da ɗan kwalin atamfar, jelan kitsonta ya zubo a dokin wuyanta. Da rediyo a hannunta tana murɗa tashoshi, ta ga mutum a tsaye a kanta. Da sauri ta ɗago idanunta, sarraf suka faɗa cikin nasa, shi ma idon shi ya faɗa cikin nata. Wannan saurayi ne mai karatun jarida wanda ya daɗe yana farautar zuciyarta kwana da kwanaki, wata da watanni. A littafi da ya gabata, wato littafi na huɗu inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin littafi na biyar ɗin zan ɗora daga nan. Littafin Sanadin kenan, wanda ya kasance sadaukarwa tukuici ga masoya masu sauraron littattafan ɗan Hamza, wanda kuma ya kasance ɗaukar nauyinsa Fatima, wato Anti Baby. Dama an ce kowa idan ya bi iyaye zai ga da kyau a rayuwarsa. Haka babanta yake gaya mata, ki bi ni, ki bi ni, ki bi zaɓin da na yi miki, ba za ki yi da na sani ba. Ta tuno da kalaman babanta na ƙarshe lokacin da za a taho da ita gidan mijinta. A ɓangarensa kujera ya laluba ya zauna don ƙafafunsa sun gaza ɗaukarsa. Babana ya fi sauran babanni a duniya. What an amazing father Allah bless me with. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji da ya mana umarni da mu bi iyayenmu. Tabbas wannan babban rabo ne. Ya ga idan bai yi magana ba zai zamo ba namiji ba kenan. Su taru dukansu su zamo mata shi da ita. Hannunsa ya miƙa mata yana gayyatar ta da su yi musabaha. Sunana Ma'aruf, ina nufi Ma'aruf Habibu Jekas, cikakken sunan kenan. To ke kuma ya sunanki? Shi kansa ya yi mamakin sautin da ya mata amfani da shi wajen waɗannan kalamai. Shi ne mafi ƙanƙanta da sirantan sauti wadda Allah ya halicce shi da shi. Kanta ta ƙara sunkuyarwa cikin tsananin kunya a cinyoyinta. Wani irin murmushi ne ta sake wadda ta kasa bashi hannu. Ya gaje mai da hannunsa aljihun faran shaddarsa da ke jikinsa. To da alama abotar tamu ba za ta yiwu ba kenan, tunda rowar muryar ta ma kike mini muryar taki. Bari na koma makaranta, dama kuɗin cefane ne na mance ban ajiye miki ba, ga su nan. Ya ciro daga aljihunsa ya miƙa mata. Har yanzu ta kasa ɗagowa ta karɓa. Ya ƙarasa gaban ta ya ajiye mata. Tattara kayan da ta zubar, ki tattara kayan da ta zubar a tsakar gida ki kai mata. Sai dai ina mai roƙonki dan Allah, ba umarni nake baki ba, roƙonki nake. Wannan ya zamo na ƙarshe mu'amalar da zai haɗa ki da ita, bana buƙatar komai. Cikin nutsuwa ya juya ya fita ya koma wajen aikinsa. Hatta ɗalibai sun lura da yau Malam Ma'aruf na cikin farin ciki. Wani irin koyarwa yake musu cike da nishaɗi wadda ba su taɓa ganin shi ba. An tashi babu inda ya tsaya sai gida, inda ya tarar ta gyara gidan nan tas, ta shige uwar ɗaka ta ƙure karatun Ƙur'ani mai tsarki a rediyo. Ta takuru a waje guda, ta turare gida da turare mai daɗin ƙamshi na mai daɗin ƙamshi. Wanka ya fara yayi alwala ya nufi masallaci. Lokacin da ya dawo ya tarar ta shirya masa abinci yau, ta ajiye a ƙofar ɗaki, bata shigar masa ba da shi ciki. Ya yi murmushi a ransa ya ce an samu ci gaba kenan. Ya ci gaba ya ci abincinsa ya yi kat inda ta yi girki, ta iya girki sosai. Yau bai fita ƙofar gida karatun jarida ba, ƙananan kaya ya sa ya fito a gogaggen ɗan bokonsa, kansa babu hula, tarin sumarsa ne da wadda ya haɗu sai kawai yake nan ya zamo very smart guy. Ga turare mai daɗin ƙamshi da ke tashi. Ya nufi ɗakin matarsa. A zaune take tana sauraron karatun Ƙur'anin da ta kunna, da alama bi take a zuciyarta, jin zuciyarta kawai take kamar an mata rahama ga dukkan zunubanta. In banda godewa Allah babu abin da za ta yi. Bata ankara ba ta ga shigowar mutum. Ya kai hannu ya kashe rediyon ɗin. Wani irin shiru ya ziyarci ɗakin ɗin, idanunta a limshe, don haka ta buɗe su domin a tunaninta kaset ɗin ne ya ƙare. Suka yi arba, suka sake yin arba da juna karo na biyu. Zama ya yi a kusa da ita har kafaɗinsu na gogan na juna. Aisha ne ta samu kanta cikin wani sabon yanayi. Gashi babu wurin gudu. Sauran abin da ya biyo baya kawai ba zai taɓa gogewa a tarihin rayuwarsu ba. Kullum yana tunawa, tunanin na ƙara masa sonta. The first life partner ever, the best, the very best. Sun kulle, sun dunkule, sun cure, sun zamo abu ɗaya, abokan sirrin juna, masoyan juna, ‘yan uwan juna, kasancewar dukkaninsu ba su da wadda za su kira ɗan uwansu na jini sai junansu. Aisha tana shara a tsakar gida, wani yaro ya shigo wai ana neman mai gida. Ba tare da ta juyo ba ta ce ya tafi wajen aiki.
Ƙarfe 1:30 zai dawo. Ya fita can kuma ya dawo da envelope mai faɗi a hannunsa. Wai gashi a ajiye masa, saƙo ne daga post office. Aisha ta amsa da to, ta karɓa ta kai ɗaki ta ajiye kan talabijin ɗin da ta fito ta ci gaba da ayyukanta. Lokacin da ya dawo ta bashi takarda, sai da ya gama komai na al'adarsa sannan ya daɗe ma sai ta tashi ta fita. Ya fita ƙofar gida karatun jarida, domin a cewarta da haka zai kallo wata, domin ko ba za ta bar shi ƙara fita wannan karatun jarida ba. Ki abin da kike so, dole a bi, ko ana so ko ba a so. Menene? Faɗa abin da kike buƙata kawai. Tare suke hiransu na abubuwan da suka shafe su ko al'umma. Inna Luba ta daɗe tana shafa mata lafiya. Au, ka gani na manta, ɗazu an kawo maka wani saƙo wai daga post office. Ya karɓa yana juya envelope ɗin nan mai ɗauke da alamun tambarin kamfanin Land and Grant. Ya ciro ya buɗe yana karantawa, bai san lokacin da ya miƙe tsaye ba. Aisha, alheri zai same mu. Kirana ake domin yin interview wadda na daɗe da nema wajen aiki, shekara guda fa kenan yanzu. Sai dai gashi ga bikin zuwa babu zanin ɗaurawa. Kamar yaya kenan? Eh to, sai na je Lagos, gashi babu kuɗin mota. Wata kuma ya zo ƙarshe, kuma gobe ake so na je Lagos ɗin domin jibi ne interview. Aisha ta miƙe ta shiga ɗaki ta jawo abu a ƙasan gado, sai gani kawai yayi ta fasa bankin ƙasan nan wanda ga kuɗi sun fito fulu-fulu. Da mamaki ya kalle ta, wannan kuma menene? Naka ne. Kamar yaya nawa? An ce dama da kai haka ake ba wa iyali kuɗin cefane kamar wani menene, kamar ma'aikata. Ko an ce maka mai gida ba zai dinga adana komai nashi ba ne sai dai ya ƙare a cefane? Yana da kyau mata su fahimta, idan mijinki ya baki kuɗin cefanen da ya yawa, to ki adana, ba shi ba har ke kuɗin zai amfana, ko da ko huɗu ne. Wannan kuɗin da kake bani nan ko mu nawa ne yayi yawa, ba kamar kullum ba, shi yasa nake ragewa, abin da ya rage na saya asusun nan nake zubawa. Mamaki ne ya hana shi magana, Binta ya kawai yake da kallo, bai taɓa tunanin haka ba. To na ji, ba zan taɓa karɓan wannan kuɗin ba sai dai in a matsayin rance ne, domin ni na riga na baki ne a yi cefane. Dan kin yi cefane ya rage, wannan ba zan karɓe shi ba. In kuma rance zaki bani to na amince. Da ta gare ba zai karɓi kuɗin ba, zai ɓata mata lokaci ne su ta ja in ja, ta ce to na baka aron, shi kenan. Daga nan ya ƙirga kuɗi, ya ga kuɗin na ai suna da yawa ba kaɗan ba, har ƙarshen Najeriya ma zai kai shi ya dawo da shi ba Bauchi ba. A daren ne ta haɗa masa kayansa da zai buƙata, suka shirya da asuba zai tafi, inda ya sallama da baba tun a daren ya ce masa in an fito daga masallaci zai tafi. Hakan kuwa aka yi masa addu'a sosai. Allah sarki, rayuwa kenan. Ya gamu da wahalhalu ba kaɗan ba irin na matafiya. Allah ya kai shi garin Iko lafiya. Ofishin Land and Grant yana nan a namba 53 a Kambi Onitiri Eric Morot wadda take cikin jihar Lagos. Bai sha wuya ba ya riski kamfanin, kasancewar yana da adireshin su a rubuce. Sai da suka bashi masauki, washe gari suka yi masa interview, inda a screening ɗin da suka yi masa na takardunsa take suka ɗauke shi aiki nan nauyin a manyan ma'aikatansu saboda kyawun takardunsa. Sati guda suka bashi ya koma gida ya shirya ya dawo ya shige ofis ɗinsa. Land and Grand kamfani ne mai zamar kansa wanda ke karɓan kwangilan gine-gine, construction company na abubuwa da dama, sannan suna ɗaukar nauyin ma'aikata su tura su zuwa kusa-kusai da dama a ƙasashe da dama don ci gaba. Babban ofishinsu yana jihar Lagos ne. Sauran aikin kuwa ga Ma'aruf ba ƙaramar wani abu ba ne, ba shi da wani ɓata lokaci. Duk wani mai ƙaunarsa ya ji daɗin haka, inda ya dawo gida da farin ciki ya sunguci Aishar shi yana juyi da ita a tsakiyar gida. You are a blessing, Aisha, you are, you are, you are. Tun da na aure ki nake cin karo da farin ciki a rayuwata iri-iri da ci gaba ta kowane fanni. I really love you, I really love you. Kiss ya manna mata tare da cewar a halin yanzu mun zama 'yan Land and Grand, ki shirya mana kayan mu kawai. Murmushi kawai ta yi, ita ba za ta iya gaya masa adadin ƙaunar da take masa ba, kuma ba za ta iya gaya masa kullum cikin sallar ta dare da rana addu'ar ci gaba da gamawa da duniya lafiya take masa ba. Ba za ta iya gwada masa ƙaunar da take masa ba. Baba ya yi matuƙar farin ciki ya sa Aisha ta shirya musu kaya, ta yi wa mahaifinta sallama, har matan babanta ta gaisar ta yi musu sallama, inda ta gaya musu za su koma Lagos da zama. Babu wadda ta damu Da me take, babu wadda ta damu da me take ciki, don haka suka bi ta da a dawo lafiya. Tare da Baba suka tafi Lagos, ya je ya ga muhallinsu a madaidaicin gidan da aka ba su ciki da falo. Komai na buƙatar rayuwa akwai a gidan, daidai da buƙatar kowane ɗan adam na rayuwa. A gefe guda kuwa ya fara aiki gadan-gadan, babu kama hannun yaro. Shi kanshi shugaban kamfanin Large and Grand, Mr. Timothy Emmanuel, ya yi mamakin talent irin na baiwa na Ma'aruf ba kaɗan ba, da kuma irin ƙoƙarin kawo musu sabbi sabbin abubuwa da idea da yake kawowa, tun daga ɓangarensa na ginin titunan mota da jiragen ƙasa, kama ya zuwa abubuwa yadda ya inganta su, sai gashi samun abokanan ciniki suke yi. Ma'aruf ne ya yi ta ƙoƙari na shige da fice, suka so mu karɓan kwangila daga federal government. Wannan takaitacce kenan cikin littafin Sanadin kenan, littafin Sumayya Abdulkadir. A cikin shekaru 2 da shigowar Ma'aruf, kamfani ya samu ci gaba ba kaɗan ba ta ɓangarori da dama. Shi ɗin ma ogan nasu Mr. Timothy ya ƙara masa promotion, domin daraktan su ya yi ritaya, inda ya ɗora Ma'aruf akan kujeran. Ya zama na baki ɗaya daga cikin abubuwa na daraktocin kamfanin da aka yi waɗanda suka tafi gabaki ɗaya, ya zama na mataimakin Timothy. To babu wadda ya abinda Ma'aruf ɗin ya abinda ke baiwa Mr. Timothy mamaki da Ma'aruf, inda ya ƙi zuwa kowane ɓangare, ya ƙi zuwa ya ƙaro course a ko'ina daga ƙasashen waje da aka tura shi. Bai yi shiru ba, inda ya masa bayanin ra'ayinsa ba kaɗan ba. Tsarin rayuwarsa wadda ya ɗauko ma kansa, babu tsarin fita waje. Shi ɗin ma kawai ƙyale shi inda da ya ga abokanan aikinsa na fita, su ɗin kuma hakan na musu daɗi, saboda suna kishin ɗaukakar da ogansu yake yi musu, ɗaukaka shi da oga yake a kansu. Wannan dalili yasa ya zo a baya bayansu, amma har ya yi nisa a ƙololuwa. Zuwa wannan lokaci, duk wani rufin asiri na rayuwar ɗan adam mai ilimi wadda yake nema, Ma'aruf Habibu Jikas ya same shi. Falla-fallan motocin da yake da su na hawa guda biyu manya, inda ya gina gida mai matuƙar kyau a Fatima Azu Links wadda ke cikin Bauchi. Ya buge gidansu da yake can, ya yawa baba gini wadda ya ja hankalin mutanen unguwarsu, ya doke na baban Aisha ma. A ƙauyen Jikas ya yi wa mahaifiyarsa da mijinta gida na gani na faɗa, wanda duk ƙauyen babu gida kamar shi. Haka ya ɗauko ta ya kawo ta Lagos. Ta yi kwanaki ta huta tare da Aisha. Suna matuƙar son juna da Aisha, suna girmama juna da kiyaye mutuncin juna. A cikin waɗannan shekaru na Aisha kuwa ta goge, ta waye, ta zama wayayyar matar Arewa a Lagos. Haka suke zaman su a ninke ba tare da matsala ba. Haka suka ci gaba, inda ta ci gaba da koyon abubuwa. Daga nan ya mai da ita makaranta, ta yi digiri ɗinta akan accounting. Ta yi hidimar ƙasa a garin Lagos, ta adana takardunta ƙarƙashin gado, domin Ma'aruf bai amince ta yi aiki a ko'ina ba. Ko da ya bar ta ma, ita ma ba ta da ra'ayi, bare kuma bai bar ta ba. Haka suka ci gaba da abubuwa, tana kula da mijinta, ba wani damuwan da zai shiga tsakaninsu. Daga nan ne inda ta yi sa'a, Ma'aruf ɗin akan karan kansa ba mai ra'ayin aure aure ba ne, duk da taka tsantsan da kula da take yi kar ma 'yan mata su masa abin nan. To sai ta ga shi ma ba mai ra'ayin aure aure ba ne, tsaye yake a kan shi karan kanshi. Su kuma matan suna nan akan kansa wajen yi masa addu'a. Ita ma ba a bar ta ba baya ba, takan ɓata dare domin ta yi masa addu'a iri-iri akan duk inda zai shiga Allah ya tsare shi. Abubuwa da dama takan manta da kanta wajen addu'a, amma shi ba ta mantawa da shi. Allah sarki, mata na gari kenan. To shi kenan, da yake dama Ubangiji baya barin ka haka ba tare da ya jarabce ka ta wani ɓangare ba. Hakan sai ta faru ga Ma'aruf da Aisha. Ko batan wata Aisha bata taɓa yi ba a tsawon zaman su nan, tun barin da ta taɓa yi a cikin jirgi lokacin da za su tafi ƙasa mai tsarki, ko ɓata bata ƙara ba. Teburin likitoci iri-iri na garin Lagos da na Abuja, babu inda ba su tsuguna ba, duk amsar ɗaya ce, dukansu lafiya ƙalau suke. Allah ne dai bai kawo haihuwa ba, in suna da damuwa a rayuwarsu babu. Wannan ce kawai. Har taimakon magungunan Hausa Hajiyan Jikas ta kawo wa Aisha, amma shiru kamar an aiki bawa garinsu. Mr. Timothy, wadda zuciya ɗaya yake ƙaunar Ma'aruf, ya zauna yake tunani. Shekaru sun tura, ya san kuma yadda dukkan ma'aikatansa suke kishi da Ma'aruf. Idan ya yi ritaya ko kuma ya mutu yanzu, Ma'aruf zai ga ba daidai ba. Lance and Grant, ga yaron da ya taimaka masa inda ya tara dukiyar da shi kanshi bai san iyakarta ba a cikin shekaru 5 kacal. Kuma an ce daɗewa a bauta 'Yanci ne, ya kamata ya taimaka masa ya tsaya da ƙafafunsa kawai. Nan take kawai ya ware wani kaso mai tsoka a cikin dukiyarsa ya tura wa Ma'aruf ɗin ta akawun ɗinsa. Abin da ya firgita Ma'aruf kenan, ya zo ganinsa har gida a Fujaja. Suka kulle kansu a ɗaki, ganawa ta musamman suka yi. A nan Mr. Timothy ke masa bayanin ƙudurinsa a kansa, cewa daga yau ya sallame shi, ya bar kamfaninsa na Lands and Grants, ya zamo contractor mai zaman kansa, zai buɗe masa hanyoyin karɓan kwangilan gine-gine daga kwamishinoninsa. Wannan godiya ce a gare shi na wahala da ya yi masa na shekara 5 har zuwa yanzu da kamfaninsa ya kai wani mataki ba kaɗan ba. Ba shi da abin cewa sai godiya. Daga nan ne ya san halin ogansa, ko da in ya yi niyyar abu ma ba zai fasa ba. Hakan zai fiye masa daɗi, kawai ya yi haƙuri ya karɓa abin da yake buƙata da ya samu hannu bibbiyu ya ishe shi. Ya yi abin da zai yi, amma dai an ce mai da hannun kyauta baya ba ta da kyau, kuma a yadda ya san mai gidan shi to ba zai karɓa ba, ya mallaka masa kenan. Wannan ba wani babban babban abu ba ne. Daga nan ko ya koma gida ya ɗauko babansa da Hajiyan Jikas da Alhaji Mansur, wato sirikinsa, mahaifi ga Aisha matarsa, suka zo suka yi wa mai gidansa godiya, inda Mr. Timothy ya hau Ma'aruf da faɗa: "How dare you? Ta ya za ka ɗauko da tizai ka wahalar da su? Me yasa ba za ka kira ni a waya ka ba su waya mu gaisa ba bayan waya ta fito yanzu?" Duk da a wannan lokacin waya ta shigo, amma riƙe ta sai wane da wane. Daga nan ne shi ma ya sayar da kadarorinsa da filaye da gonaki guda biyu da ya siya a garin Bauchi, ya haɗa da abubuwan da yake da shi da wanda ubangidansa ya bashi, ya gina kamfanin kwangilar gine-gine mai zaman kansa. Da yake shi ɗin kuma ya san kan harkan ɗin, idanunsa a buɗe yake, ya iya. This is the beginning. Daga wannan Jikas Construction Company Limited ya kafu, ya fara aiki mai haɗewa da headquarter a Abuja da Lagos. Daga nan ya ɗauki nauyin karatuttukan ma'aikata, wayyo Allah, ya ɗauki ma'aikatu ya zuba. Daga nan aka soma harkan kwangilan gine-gine ba kaɗan kaɗan ba. A jihar Ondo ma suna yi daga gwamnatin tarayya. Abinda dai ya gaba kawai sai ya dawo gida Bauchi ya fara karɓa daga gwamnatin jiha na makarantun firamare, gidaje, tituna, gyaran dam, hydroelectric power, Allah sarki, da dai sauransu, inda Allah ya sa masa albarka a al'amuran nasa. Ma'aruf ya zauna yana ta tunani a karan kansa. Daga nan ne ya ƙididdigo arziki da ya samu a cikin lokaci ƙalilan, sai ya ga ya kamata ya soma tallafi ga matasan jihar Bauchi na cikin garinsu waɗanda suke zaman banza. Da wannan tunani ne kawai, da waɗanda suke zarya a neman ilimi ba damar yi, da waɗanda suke son karatu babu dama, da waɗanda suka yi karatu babu aikin yi, kama daga ilimin yaran ƙanana a jihar Bauchi. Ganin yadda gwamnati ta yi watsi ne da su, saboda haka sai ya zai abin da ya kamata. Haƙƙin masu hannu da shuni ne su sanya hannu a gudu tare domin a tsira tare, amma gwamnati ta yi watsi da talakawa. Daga nan ne ya fito da wani tsari na gina matasa mai suna Ma'aruf Foundation, ya sa aka fara cigiyar matasa a kafofin sadarwa. Matsaloli da ya ambata a baya baki ɗaya sai da ya lissafo. Matasan garin Bauchi da iyayen yara talakawa suka amsa kira da gaggawa domin amsa kira. Ya ɗora wa ma'aikata masu ya ɗora musu amana, ya ɗauko ma'aikata masu gaskiya da amana ya ɗora su a kai, inda aka so yi wa matasan nan maganin matsalolin da suke ciki a cibiyar Ma'aruf Foundation. Daga nan ne ya gina katuwar makarantar firamare wadda ake ɗaukar yara kyauta, wanda gwamnati ta san da zamanta. Allah kaɗai ya san adadin matasan da suka samu kwalin digiri a dalilin Ma'aruf a cikin jihar Bauchi. Sun yi abubuwa da dama, ya musu hanyar samun aiki daga gwamnati ko private sectors. Ilimin firamare mai matuƙar kyau free ne ga ƙananan yara. Masu zaman banza an sama musu aiki ba kaɗan ba. Sun waɗanda kuma suka yi karatu an ba su aiki, waɗanda ba su yi karatu ba ana sa su su koyi sana'a, wanda in sun koyi sana'a sun gama da a ba su jari su ja jari na kansu, wanda a hankali aka buɗe komai. Sunan Jika zai fita a jihar Bauchi, har ake masa kallon babban ɗan siyasa. Har zuwa yanzu foundation ɗinsa na ci gaba da gudana. Wannan taimako da yake yi ne ya sa matasan Bauchi suka ce ya tsaya takarar gwamnan Bauchi domin ƙara yaɗuwa. Sun yi gangami bayan bayyana masa ra'ayi ne suka so ya shiga takarar siyasa a jiharsa, inda kuma ya tsaya wajen suka tsaya wajen yi masa kamfen, ko sisi ba su bari ya kashe ba. Don haka babu wasa ya samu gamsasshiyar amsa daga bakin mutane da dama. Daga nan ne jama'a suka bi ta kan surukin nasa, wadda sam Baya ƙetare shawarwarinsa a gare shi, inda suka zauna ya masa nasiha da cewa ya rungumi alherin da mutane suke so a gare shi, ya tsaya takaran ya gani ko ya Allah zai. Mahaifin shi kuwa addu'a ya masa, Allah ya sa alheri. Mahaifiyarsa ma haka. Hajiyan Jikas kusan ra'ayinsu ɗaya ne da baba, inda suka yi masa fatan alkhairi da addu'a. Aisha ce kaɗai ba ta buƙatar zancen siyasan nan da yake son shiga matarsa. A cewar ta yanzu haka sai an ɗauki lokaci ban sa ka idanuna ba. Ni kuma a rayuwa babu abin da nake ƙauna sama da ganin ka. Kana can kana ta ayyuka, ina zan ganka in ka shiga siyasa? Idan kuma ka riga ka zama gwamna fa? Ita ma ya ba ta amsa, murmushi kawai yake yi. Yau da gobe bata bar komai ba. Kwaɗaita masa siyasa da kowa yake yi da goyon baya ne ya dinga samu daga sama har zuwa ƙasa yasa ya amince. Shi yasa ma a ƙarƙashin jam'iyyar NPC, wato Northern People Congress, bai tsaya takarar gwamna ba, na ɗan majalisa ya tsaya mai wakiltar jihar Bauchi ta Kudu. Daga nan ne ya ƙara buɗe idanu yadda al'amuran siyasa suke tafiya. Da gudu ya haye suka koma Abuja da iyalinsa, inda su baba suka je da Hajiyan Jikas suka yi hutu duk sanda ta so. Su ɗin ma suna zuwa ganin su akai-akai. Ashe ashe da kafar dama ya faɗa siyasa, domin takarar da yake ciki ɗan takara ne ya bullo a jikin da shiga siyasansa kuwa ciki ya bullo a jikin matarsa Aisha. Murna da godiyan Allah a gun Ma'aruf da iyaye babu wani abu. Duk mai ƙaunar su baya cewa komai sai shukura ga lillah, shukuran ga lillahi. A gefe guda kuwa cikin Aisha aihuwa ko yau gobe har ta sauka lafiya a National Hospital, ta samu ya mace santaleliya mai kama da ubanta a komai. Ranar suna baba ya sanya mata suna Amina, a cewarsa babu sunan da ya kai wannan albarka. Aminatu mamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga nan yake kiranta. Amina ta taso cikin gata da soyayyar iyaye da kakanni. Hajiyan Jikas Abuja ta dawo take kula da ita, ta mata jego a gidanta. Yanzu kam Aisha ta daɗa zama tauraruwa a cikin 'yan uwanta, kowa yana kula da ita, yana son ta saboda Allah ya rufa musu asiri. Ita kuma bata ƙi su ba duk da abin da suka yi mata, amma ta hana su raɓar arzikin da Allah ya yi mata. Wayo Allah, bata hana su raɓar arzikin da Allah ya yi mata ba saboda ƙetan da suka mata. Dogon hannu gare ta, ba hannun 'yan dambe ba, kullum cikin miƙa wa kowa abin da ke gare ta take, tana da alheri. Akawun ɗinta duk wata Ma'aruf zai zuba mata kuɗi, babu ruwansa da abin da za ta yi ko kuma kuɗin yawansu. Yanzu azumi, yanzu shekaran Amina 4 kenan a duniya, ta daɗa shiga ta shige makaranta, Ma'aruf yana kula da ita. Tenuwansu ta kusa cika, sun yi nisa da yawo a kafafen yaɗa labaran shirye-shiryen zaɓe mai zuwa ba da jimawa ba. Shine ɗan takara a jam'iyyarsu suke tinƙaho da shi, kuma ɗan takara mafi rinjaye mafi magoya baya. To a gefe guda jirgi na dab da sauka a filin Abuja, idanunsa a limshe, fuskarsa rufe da hularsa, kan nan sumul, inda yake cikin jin daɗi. Yana cikin tunani ne za ka yi tsammanin bacci yake aka fara sanarwar sauka. Dogon hancinsa, Wayo Allah, dogon numfashi ya ja ya sauke, inda a hankali ya buɗe idonsa, ya cire hulan daga fuskarsa ya mayar mazauninta, ya fito daga jirgi yana kallon jama'arsa da ke jiran fitowarsa. Ɗaya bayan ɗaya mika musu hannu suke gaisawa suna musabaha kamin su ɗunguma daga motoci suka zo cikinsu. Motar sakatarensa Idris ya shiga, inda suka zauna suka shige cikin garin Abuja. Sai da suka kai shi har gida sannan suka juya gidansa na Abuja inda suka je. Tuni kukun gidan nan ya kammala komai na abincin rana da ke teburin ɗin abincin da ke falo. Ya gaida ogan shi ya fice. Sallah ya fara yi, sannan ya ciro wayarsa inda ya fara sata a caji, cike da mamaki me yasa Aisha bata kira shi ba, in shi jama'a da rashin caji ne waya suka hana shi kiranta. To kunna wayar ke da wuya kuwa ya tarar da miss call ɗinta babu adadi, sai text da ta yi masa har uku sun fara su ya fara buɗewa. Mun kusa isowa fa, da fatan kun sauka lafiya. I will miss you beyond expression, baban Amina. Murmushi yayi. Aisha kenan. Me ne ya kawo maganar missing kuma kewa kenan fa? Bayan waje ɗaya muka kwana kuma waje ɗaya za mu kwana. Ya buɗe text na biyu. Ka taya ni kula da Amina, ba dan na raina kulawarka a gare ta ba. She will need extra more. Sakonta na biyu kenan. Na uku kuma, wato na ƙarshe mafi gajarta, abin da ta rubuta: lot of love, Aisha Mansur. Limshe idanunsa ya inda ya zauna yana tunani ba kaɗan ba. Yana nazarin kalaman nan nata kafin ya danna mata kira.
Duk iya ƙoƙarinsa na ganin ya kira ta ya ƙi shiga. Ya danna ta direban Aisha wadda ya ɗauko su daga Bauchi. Iya ƙoƙarinsa ya yi, amma bai ɗaga waya ba. Hankali kuma hankali a hankali dai kuma yana ta tunani. Wayar na ringing bai ɗaga ba. Wani yunƙuri na kirar baƙuwar lamban da ya gani ba adadi da ya kunna wayarsa ya sake shigowa. A ƙa'idarsa baya amsa kiran lamban wayan da bai sani ba, amma ya ji gabansa na ta faɗuwa, zuciyar shi na tsinkewa. Daidai shigowar wannan kira ne a sanye ya latsa amsawa. Abin da aka gaya masa shine abin da ya taɓa ji mafi muni da tada hankali a rayuwarsa, kuma tun daga lokacin rayuwarsa bata ƙara komawa daidai yadda take ba. Kai haƙuri, matarka sun yi accident, matarka da direban sun rasu, yarinyar kuma tana ICU na ABUTH. Ya rasa abin da zai ce daga jin wannan mummunan kalma, banda zama a kan kafet da ya yi wani irin zama da ya wani zufa ta fara keto masa har tun daga kansa har kafan babban ɗan yatsansa. Daga bisani kamar wadda aka yi wa wahayi ya soma ambaton "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya ji gaba da maimaitawa. Duk wata basira da tunanin shi ta ɓace masa, idonsa ya yi jawur, hawaye ko ɗigo ya kasa fita balle ya ji sanyi. Ji yake kamar an buga masa guduman barkono ne a idanunsa. Haka ya shafe awa ɗaya a zaune ya kasa koda motsin kirki. Ma'aruf Jikas bai ɗauki Aisha da soyayyarta a nan kusa ba har sai da ta haifa masa sanyin idaniyansa Amina. Tun da ya aure ta bai ƙara kallon wata ‘ya mace da sunan so ba. Ta ƙanƙance, ta toshe duk wata ƙofar da zai ba shi ɓacin rai ko baƙin ciki a rayuwa, ba ta buƙatar damuwan shi ko ɓacin rai. Da gaske ɗan sandan nan yake mishi magana? Aisha ta bar duniya, bari kuma na har abada. Da sauri ya rarrafa isa inda ya jifa da wayar shi, ya buɗe saƙon da ta turo mishi, ya gama karantawa yanzu. "I will miss you beyond expression. Baban Amina. Ka taya ni kula da Amina, ba don na raina kulawarka a gare ta ba. Tana buƙatar kulawa sosai. She will need extra more lot of love. Love, Aisha Mansur." A wannan karo ne wasu zafafan hawaye suka zubo daga idanunsa, daga ƙarƙashin zuciyar shi. Ashe, ashe Aisha, ban kwana kike mini, ban kwana kike mini, Aisha. Nan take fashe da wani irin matsanancin kuka. Wayar shi ta ci gaba da ruri babu adadi. Dole ya ɗaga. Ɗan sandan ɗazu ne yake masa tuni akan su yi gaggawar zuwa asibitin nan su tafi da gawarwakin nan, sannan yarinyar na buƙatar kulawa ta musamman. Cikin hawaye mai tsanani da ya iso masa ya latsa lambar Baba. "Baba, wai Aisha sun rasu, suna asibitin ABUTH. Mu je mu ɗauki gawarsu. Ba zan iya kiran Baban Mansur ba, Baba Mansur ba. Baba, ka taimaka." Baba ya yi matuƙar kiɗimewa. "Me kake faɗa ne? Ba na fahimtar ka sosai fa." "Su Aisha sun yi hatsari, sun rasu baba, sun rasu baba." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda baba ya ambata kenan. Bip ya kashe wayar. Miƙewa tsaye Ma'aruf ya da wayar a hannunsa ya latsa lambar Hajiyan Jikas. "Sun rasu Hajiya." Abinda ya furta mata kenan yana share hawayen da yake zubo masa. "Su waye?" Hajiya ta tambaya cikin tashin hankali. Aisha ta ɗebo salati ta dire. "Ma'aruf, ka saurare ni, kada ka yi tuƙi da kanka, nemi direba ku zo Bauchi da su." Kamar wani ƙaramin yaro ce da Hajiya. To wayar Anas direban sai ya kira, dama yana harabar gida. Nan da na ya fito masa da mota suka kama hanyar Zaria. An ba su gawar Aisha da direba na direbansa na Bauchi, Malam Bukar kenan, tare da Amina da ta jikkata sosai a ambulance suka kama hanyar Bauchi. Suna isa Bauchi aka wuce da Amina ATBU Teaching Hospital, su kuma suka isa unguwar Yalwa, ainihin gidan iyayensu, inda aka yi wa mamatan sutura zuwa gidansu na gaskiya. Inda Ma'aruf ya zauna yana tunanin yadda rayuwarsu ya kasance da sanyin idaniyan shi Aisha, ya tuno da lokacin da ya sa ta cikin kabarinta da hannun shi. Hawa ya ci gaba da zubo mishi. Ya ƙara yadda da rasuwa, ko babu komai ya yadda, kamar yadda matafiyi ya tsaya don ya huta ya ci gaba da tafiya haka yake. Sai dai ikilasi da ya ƙara cika zuciyarsa, memorinsa na rayuwarsa ne da Aisha ya dawo masa sabo fil. Ya ƙi zama a wajen karɓar gaisuwa, koyaushe yana asibiti gurin Amina wadda bata farfaɗo ba balle ma a san haƙiƙanin injurin da ke jikinta. Likitoci dai sun tabbatar da cewa tana numfashi ta oxygen da aka sa mata, sai kuma karaya da ta samu a ƙafanta.
Duka ƙafafunta kowanne akwai karaya. Aisha tamkar ruhi ce a gare shi, ya tabbata ya yi babban rashin da ba zai taɓa maidawa ba har abada. So zama na amana da suka yi mishi, mutane sun yi mishi gaisuwa, abinda kawai zai rage masa raɗaɗi da zogin da ke zuciyarsa ya rasa, sai dai kara kawai. Domin haka sai ya zaɓi nesanta kanshi daga amsa gaisuwar da za a yi rinƙa yi masa domin tuni ne da ita. Kwanan Aisha da rasuwa 7 kenan, wadda ya daidai da kwanakin Amina 7 a asibiti. Cikin matsananciyar kulawa da likitoci suke mata, numfashinta ya dawo ya daidaita, aka cire mata oxygen inda aka bincike ta. Daga baya likitoci suka kira Ma'aruf domin gaya masa matsalar da take fama da shi a sakamakon hatsari da suka yi. Ma'aruf duk abin da kaga ya samu na duniya, ya samu bawa a duniya, to da izinin Allahnsa ne, kuma ba zai wuce wa ƙaddaransa ba. Haka zalika kuma duk mai rai mamaci ne. Burinsa a yanzu tashin kafaɗin gudan jininsa ne. Ya yadda Aisha ta tafi inda ba za ta taɓa dawowa ba. Ya karɓi wannan ƙaddara hannu bibbiyu, fatan shi Allah ya tashi kafaɗin Amina. Likitan ya kalli kyakkyawan fuskar sa wadda ta karaɗe talabijin da sauran hanyoyi na kafafen yaɗa labarai inda ake ta bayani na garin Bauchi. Ya mika masa hannu cike da ƙauna, a fili ya ce, "I salute you, Mr. Ma'aruf Habibu Jikas. Za ka yi insha Allah. Ba kamar da ba, ba sai an faɗi hakan ba." Yake murmushi. Yau ma bai yi ba, cike yake da son jin matsalolin ɗiyarsa. Hannu kawai ya miƙa wa likitan nan wadda a jikin aljihun farar rigarsa aka rubuta Umar Bulori. Suka koma suka zauna tare. Gani yake likitan wanda aka kira da Umar Bulori bai damu da damuwarsa ba ma sam, ta siyasa kawai yake yi wadda a halin yanzu ba a gabansa take ba. Ganin kallon da Ma'aruf ke masa ne na zuwa kamar wani abu zai matse bakinsa ne ya faɗa masa makomar lafiyar ɗiyarsa ya sanya Dr. Bulori ya kimtsa kansa ya zauna yana fuskantarsa. Kana cikin nutsuwa ya so mai masa bayani yana karkatowa inda ya juyo da takardun gabansa. Yarinyar ka Amina Ma'aruf ta samu karaya guda biyu a dukkanin kafafunta. Babbar matsalar da take ciki ma ita ce ta gefen jikin Amina ya mutu. Abinda muke kira da wato paralyze, shanyewar ɓarin jiki, wadda su ne matsalolin Amina da take ciki yanzu, sai ciwukan da ba za a rasa ba da ɗan kukujewa a wurare da dama na jikinta. Zufa ne ta karyo mishi ta ko'ina. She is the only hope da yake da shi a rayuwar shi, banda ita baya jin akwai abin da ya rage mishi. Wani taimako zai mata, wani irin ƙoƙari zai domin ceto rayuwarta bai sani ba. Idanunsa sun kaɗa sun yi jajir zuwa wani launi. Wannan shekara ya yi making ɗinta a matsayin shekarar baƙaƙen ƙadarori da ya haɗu da su, bayan shekarun da ya shafe cikin fararen ƙadarori da farin ciki, rayuwa mara yankewa a matsayinsa na cikakken musulmi wadda ya yarda da karɓan ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Ya miƙa hannu ya amshi ƙadarorinsa da hannu biyu ya fuskance sa a duk yanda suka zo masa. Numfashinsa da ƙyar yake fita, ya ɗago idanu har izuwa yanzu ya dubi likita. Shi kansa likita ya karanci damuwar da yarin da matsananciyar ƙaunar da yake mata a cikin idanunsa ba kaɗan ba. Ya tausasa masa inda ya tausasa masa zuciyarsa. An ɗauki mintuna kafin Ma'aruf ya buɗi baki ya magana, shi kuma bai nuna ƙosawa ba. Kullum zuciyarsa cike da damuwa ne da ƙaunar yarinya, domin ko ubanta ba zai haka ba, sai dan ƙaunar da yake tun ba yau ba. Bai manta ba ƙannensa mata uku da suka yi digiri daga tallafin Ma'aruf a foundation ɗinsa. Ma'aruf ya katse masa tunani da cewa, to yanzu wane taimako za a ba wa Amina? Alhamdulillah, don jin taimakon da za a ba wa Amina sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza a cikin littafin Sanadin Kenan, littafi na shida, wanda shi ma tare suke. A huta lafiya, sai mun haɗu.